Rahotannin tsaro daga sassan Najeriya na wannan rana ta 28 ga watan 1 shekara ta 2026 sun nuna cewa akalla mayaƙan ƙungiyar ISWAP guda 22 ne aka kashe, yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon arangama da dakarun sojojin Najeriya a yankin da ake kira kusurwar Timbuktu a jihar Borno. Majiyoyin tsaro sun ce arangamar ta faru ne yayin samamen da rundunar sojojin musamman ta Najeriya ke kaiwa domin murƙushe mayaƙan ƙungiyar a yankunan da suka shahara da matsanancin tsaro. A jihar Benue kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta daƙile wani hari da ake zargin 'yan bindiga sun kai kan jami'an tsaro a ƙaramar hukumar Otukpo. A wani labarin daban, mutum guda ya rasa ransa bayan artabu tsakanin mazauna al'umma da wasu da ake zargin makiyaya ne ɗauke da makamai a yankin Alaglanu da ke ƙaramar hukumar Ohimini. A jihar Zamfara kuma, 'yan bindiga ne suka kai hari kan wata motar fasinja a hanyar Gusau zuwa Kasheta Kura da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Harin ya yi sanadiyar mutuwar jariri mai shekara 1, yayin da wata mata ta jikkata, sannan aka sace wasu fasinjoji da dama. Haka kuma a ƙauyen Tauji da ke ƙaramar hukumar Maru, 'yan bindiga sun sace mutane shida yayin da suke gudanar da sallar isha a masallaci. Ɗaya daga cikin waɗanda aka sace an bayyana sunansa da Yahuza Mika'ilu mai shekaru 40. A Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya kuma, jami'an rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba sun kama wani mutum mai shekaru 38 bisa zargin mallakar abubuwan fashewa. Kamewar ya biyo bayan bayanan sirri da jami'an tsaron suka samu ne. A jihar Katsina, jami'an 'yan sanda guda huɗu sun rasa rayukansu yayin da wasu biyu suka jikkata bayan 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna a kan hanyar Guza zuwa Bakori. Jami'an suna kan sintiri ne lokacin da aka kai musu harin. A wani lamarin mai alaƙa da rikicin 'yan bindiga, wani shahararren shugaban 'yan bindiga a Jibiya, Abdullahi Lamtai, wanda aka fi sani da Lamtai Ofisa, ya rasa ransa bayan wani hari da ake zargin wata ƙungiya mai alaƙa da Bello Turji ta kai masa. A jihar Plateau, dakarun rundunar sojoji ne suka kai samame kan wata maɓoya ta 'yan bindiga a ƙauyen Nahuta da ke ƙaramar hukumar Wase. Rahotanni sun nuna cewa an kashe wani shahararren mai garkuwa da mutane yayin samamen bayan samun sahihan bayanan sirri. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.